A nan, kafin in kai ƙarshen wannan maganar, gaba ta ƙarshe kuma da zan faɗa a nan, kaga Shi'a, mun rabu da su a Shi'a. To amma me Shi'a? Zagin sahabbai, wani ba'ayi na sahabbai.
To amma me ɗariƙar? Bautar ƙaburruka, cewa komai Allah ne, kowa Allah ne, cin mutuncin fiyayyen halitta. Wannan shine ɗariƙar, mu ma ba mu tare da su. Idan haka yana da daɗi kuma ya dace da hikima da kuma wa'azin da ya dace da malami ya yi, to shi kenan sai ku ku jiya.
Akwai gaɓoɓin da in aka zo aka ce mana wa ya kai Aliyu, za mu ce babu. Ko ka ce sai na Abakar, za mu ce bai kai shi ba. Daka wannan maganan matsayin Imamu Ali ai ba ɓoye ba ne mu a wurinmu, aƙidan mu ne wannan, don muna son shi matuƙar so, ko mun yarda da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamar imani san Aliyu, alamar munafinci kin Aliyu. Mun yarda da wannan wallahi. Amma girmama ahlul baiti, san Imamu Ali, ba shi daraja kusan fiye da kowa a cikin sahabbai, wallahi duk muna da wannan aqida. A ji da kyau daga baki na.
Kun ji abin da ya faɗa ko? To faɗa ne kawai a baki, amma bai kai zuci ba. Shi da kansa zai warware wannan maganar da ya faɗa. Ku biyo mu ku ji da kyau.
Idan aka ce kuma ba a maziya ba ko a wani juz'iyyar ɗabi'a ko wata falala, a dunkule kam a cikin sahabbai ko fa wa ya fi daraja in general, za mu ce sai na Abubakar. Wannan kuma shine aqidan mu.
Kun ji abin da ya faɗa ko? To bari ku ji tufka da warwara. Abin sai ya ba ku mamaki.
Akwai gaɓoɓin da in aka zo aka ce mana wa ya kai Aliyu, za mu ce babu. Ko ka ce sai na Abubakar, za mu ce bai kai shi ba. Tambayan mu maganan ilimi a cikin sahabbai kan waye kowa ilimi, za mu ce Sayyidina Ali. In ka ce mana har Abubakar, sai mu ce maka eh.
Girmansa ya kai girma, girmansa ya kai girma. Allah na son ka, kai ma kana son Allah. Kun san a sahabbai wanda Allah ya masa wannan kirarin, manzon Allah ya masa wannan kirarin, Sayyidina Ali ne. Kuma duk sahabbai sai da suka yi gibda akan wannan kyautar. Lokacin Khaibar ya ce, gobe kam zan ba da tuta ma wanda yake son Allah, Allah ma yake son sa, yake son manzon Allah, manzon Allah ma yake son sa. Sayyidina Umar su suka dawo, sun je sun dawo, ba a yi galba akan kafiran ba. Sayyidina Umar ya ce mun sha wahala, ya ce amma wannan kirarin da annabi ya yi wa gari hal ɗigilgil muke yi, muna ɗaga kanmu sama, ba mu taɓa kwaɗayi shugabanci ba sai wannan rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Kaga nan akwai shubuha a ciki, ba ƙaramar shubuha ba, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa al'ummar musulmai da daman gaske suka kasa su fahimci mabiya mazhaba Ahlul Baiti. Tabbas magana shi ta farko, Imamu Ali alaihi salam, wallahi bayan manzon Allah ba mutumin da ya kai shi daraja, ya fi kowa, ya fi kowa in ka cire manzon Allah. To amma a ƙarshe maganan shi abin da ta nuna cewa kuma bayan manzon Allah ga baki ɗaya ba wanda ya fi kowa daraja in ba Abubakar ba. Dan Allah mutane kusa hankalinku, wallahi magana a nan gurin abu biyu ne, kuma taura biyu ba za su taɓa taunuwa a baki ɗaya ba. Amma sai mutum ya tsaya sa hankalin shi da kyau ya ga zai gane gaskiyar lamarin, kuma zai fahimci abin da wannan abin yake nufi. Wani abu ne wanda tsakaninmu da Ahlus Sunna, musamman 'yan ɗariƙu, ba wai maganar kawai cewa wai fifita Abubakar ba ne ba, ba shi ne kaɗai ba. Bambancinmu da su miƙa wilaya ga shi Imam Ali alaihi salam. Ka miƙa wilayar ka cewa lalle shi ne ya zama shi ne jagoranka, ya ce ka bari ka bari, shi ne. Kuma haka Allah da manzansa ya ce. Amma duk irin son da kake masa, wallahi in dai baka miƙa wilayar ka gare shi ba, to wallahi zuwa gaba an jima kaɗan za ka dawo ka ce akwai wanda ya fi shi. Kuma wanda ya fi shi ɗin a tunaninka zai ce kaza, ai dole haka ne. Idan wannan ya fi wannan, kuma kai kana cewa kana son su dukansu, to wanda ya fi ɗayan duk abin da ya ce kai shi za ka yi, abin da ya ce ka bari shi za ka bari. Wanda kake tunanin an fi shin kuma yana iya cewa kai abu, sakamakon na gaba da wanda kake gani ya fi ya ce kai, ba za ka bi nashi ba, dole ne kai na wannan wanda kake gani shi ne gaba. To farko fa manzon Allah ya faɗa, tabbas ya kawo dalilai da hujjoji. Alamar Mumini shine son Imam Ali, kin alamar munafiki kuma kin Imam Ali alaihi salam. Wannan haka ne, kuma ya nuna in daraja ce, daraja da ilimi, ba wanda ya kai Imam Ali a dukkan sahabbai gabaki ɗaya, yace har Abubakar. To kuma a yanzu yace wai dunkulalliyar daraja da waye da waye dukka gabaki ɗaya in ka haɗa dukka banda annabawa da manzanni ba kamar Abubakar. To dan Allah ne a matsayina na ahlus sunna, ta ya za in fahimci cewa lallai Imam Ali manzon Allah ya bar mana mu riko da shi bayan shi? Ai hankali na ba ma zai taɓa kawo haka ba, saboda ga wanda ya fi shi daraja. Farko fa ga wanda aka ce ya fi daraja, kuma daga baya aka zo aka ce ga wanda ya fi daraja. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ƙadiyar da da yawa yana ba ahlus sunna wahala, idan suka faɗa sai a ce musu 'yan Shi'a. Prof ya yi wannan ƙoƙarin, ya yi bayani da wani ɗan izala ya zo ya magana, da ƙarshe dai ya fito ya gaya ma mutane al'ummar duniya gaskiya mu ahlus sunna yadda yake faɗa, su ahlus sunna an ce ne su so iyalan gidan manzon Allah amma ba su bi su ba. To kaga ba za ka haɗa ka ce tsakanin ɗariƙa da shi'a wai kawai fifita Abubakar ba shi bane, ba shi bane, wallahi ba wannan bane. Tsakanin ɗariƙa ko in ce sunna da shi'a shine miƙa wilaya. Wilaya kawai shine Allah da manzonsa yake so kai ga iyalan gidan manzon Allah, ya zama ba wanda ya kai su daraja ya kusa da su, kuma ba za a koyar da su ba sai dai su koyar da al'umma. Ba wani malamin ɗaya daga cikin wa'annan bayan Allah a imma da manzon Allah ce mu riƙe in ba shi manzon Allah ba. Ba wani malamin su da yake kuma ba za a koyar musu ba su koya musu ba sai dai su su koyar da mu. To amma wannan abu yana daga cikin ishkal da ko da mutum yana son ya fahimci gaskiya, gaskiya yake so ya riƙe ta. Amma sakamakon irin wannan ishkal ɗin da yake zuwa a ƙwaƙwalen mutane kuma ana bayyana mutane, to shine zai sa sai ga mutum ya kawai so kawai shi dai so aka ce. Kuma ni ban taɓa ganin har yanzu na kasa fahimta, na kasa fahimta. Na yi wannan voice ɗin kafin wannan da yawa kuma na tura, ni ina so in ji yadda za a fahimtar da ni cewa wai ka ce kana son mutum amma kuma ya ce ma ga abin da Allah da manzonsa yake yi wanda za ka samu shira ranar gobe kiyama na addini, dukkan shara'it na addini zai nuna ma ga yadda ya kamata ka yi don ka samu tsirarka gobe ranar gobe kiyama, ka ce a'a riƙe kayanka, ka ɗauki na wani ka ce shi kake so fiye da wancan ɗin. Amma yanzu wannan maganan tana nuna wa mutane su fahimci cewa fa shi fa Imam Ali a'a a matsayin kawai ana faɗa ne a baki, amma a zahiri da aikace, domin ya fito ya faɗa zahiri cewa bayan manzon Allah ba wani mutumin da ya fi kowane daraja banda Abubakar. Farko kuma ya ce Imam Ali, kuma hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake nuna Imam Ali ya fi kowa, shine gaban kowa. Ba wanda manzon Allah ya gaya mu cewa Aliyun minni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ali wannan kalma, Aliyun minni wa ana min aliyin la yu'addi alayya illa aliyan. Babu shi wanda manzon Allah zai ce Ali daga ni ne, shi ma ni daga Ali ne, Ali ma daga ni ne. Wato ba mai isar da saƙo daga gare ni face Ali. Wannan gundarin abin da ake nufi ana nufin wai ko hadisi ko na ba, addini nan sukutum ka fahimce shi a fahimtar da ki yadda manzon Allah ya zo da shi, ba wani in ba Imam Ali ba. To amma al'umman musulmi, ku fito ku ba mu ilimi haƙƙinsu yadda Allah da manzonsa ya ce. Wannan kuma innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Shiriya ta Ubangiji ce, mutum ka gaya mishi gaskiya ya rage nashi, inda ya ga dama shi hankalin shi ya fi kwanciya ya ɗauka maka, fito ka gaya mishi, ba sai bayan ka faɗi gaskiya kuma ka dawo ka bita da wata shubuha a kai ba.